Muna ganin ai a jihar Kano babu wani guri wanda yake da tabbaci in dai an ajiye akwatin za mu yi nasara kamar yankin Kano ta Arewa, kuma kamar ƙaramar hukumar Ɗanbatta, wanda yake ba zan manta ba, duka zaɓuɓɓukanmu daga kan na shugaban ƙasa har zuwa na ɗan majalisar jiha mun ci zaɓenmu da mafiya rinjayen ƙuri'u. To kaga mu muna ganin wannan abu ne wanda yake in dai an shirya gaskiya a cikinsa, to ba mu da ɗarɗar, insha Allahu za mu yi nasara.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Masu kallon mu da sauraro, kuna tare da Mansur Ibrahim Mai Ganji, tsohon SLA na Deputy Senate President, kuma ɗan takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
To, Mai Gamji, me ake so, wani irin saƙo ake so a isar ga al'ummar Ɗanbatta?
To, da farko dai za mu yi jan hankali a matsayinmu na 'yan takarkaru, ko kuma in ce wanda Allah ya bawa nasara a duk hanyoyin da ake bi na siyasa a ƙarƙashin shugabancin ƙaramar hukuma. Za mu yi jan hankali a matsayinmu na matasa da kuma shawarwari da za mu bayar a matsayinmu na 'yan ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Wannan nasara da muka samu ba wayonmu ba ne, ba iyawarmu ba ce, hukunci ne na Allah. Kuma duk wanda ya fito nema, dama ya fito ne nema a gurin Allah, kuma shi ne zai hukunta. To amma jan hankali na a nan shi ne dukkanmu 'yan Ɗanbatta ne wanda suka fito neman wannan abu. Kuma a mu bakwai, bisa taimakon Allah da shawarwarin jagorori da kuma gudunmuwarsu, mun samu daidaito wanda yake a jam'iyyance, wanda duk wanda ya fito takara a ƙarƙashin jam'iyya yake, ko wane ne shi, kuma a ƙarƙashin jagorancin jam'iyya yake, da kuma mutanen da Allah ya ɗauki nauyin ƙaramar hukuma ya ɗora a wuyansu a matsayin jagorori. To jagororinmu, Allah cikin ikonsa sun samar da maslaha kamar haka, ita ce 'yan takarkaru su je su zauna a ƙarƙashin principal officer na ƙaramar hukumar Ɗanbatta domin a samu daidaito, a fito da mutum ɗaya, ko kuma wasu su duba abin da ya dace su yi domin su fitar da mutum ɗaya. Allah cikin ikonsa, cikin mutum bakwai da suka fito takarar shugabancin ƙaramar hukumar Ɗanbatta, mun samu rinjayen mutum uku wanda suka ce sun haƙura, sun mara mana baya domin sun yarda da nagartarmu, sun yarda da capacity mu, sun yarda da gudunmawar da muke baiwa al'umma da jam'iyyarmu ta APC baki ɗaya. In ka haɗa da ni a matsayina na ɗan takara da sauran 'yan takarkaru mutum bakwai, in ka ɗauke guda huɗu, ka ga saura guda uku. Wanda idan ka bar guda ukun nan, kowa yana matsayin ɗan takara ne, ba wani ba ne ya jingina da wani. Mu ne Allah ya bamu nasara, mutum uku suka jingina da mu domin amincewa da suka yi na za mu iya, kuma za mu yi duk abin da ya dace domin mu fitar da ƙaramar hukumar ta Ɗanbatta daga matakin da take a kai na yanzu zuwa mataki na gaba. To dukkan abubuwan da suka wakana sun wakana ne a gaban jami'an tsaro da shugabancin jam'iyya kamar yadda na yi bayani a baya, da kuma amincewar kowane ɗan takara a wannan maslaha da aka samu. To sai wasu abubuwa da suke tasowa wanda muke samun labari a matsayinmu na 'yan takarkaru cewa akwai wasu wanda suke ganin kamar abin da aka yi ɗin su bai musu daidai ba. Kuma dama a duk lokacin da irin wannan abu ya taso, daidai ɗin da ake nema ita ce daidai ɗin jam'iyya. Daidai ɗin da ake nema ita ce daidai ɗin al'ummar da za su zaɓa da masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukuma. Su ake neman su ga abin ya musu daidai, ba lalle kuma ya yi wa kowa daidai ba dama. Inda aka ce kowa ya fito nema, dole ne kowa yana da abin da yake so. Amma hakan ba za ta hana Allah ya zaɓi kuma abin da yake ganin shi ne zai zame wa al'umma maslaha ba. To da haka nake jan hankalin iyayenmu na ƙaramar hukumar Ɗanbatta da 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Ɗanbatta da dukkan al'ummar da suke wannan ƙaramar hukuma tamu ta Ɗanbatta mai albarka, da mu rungumi abin da ya zama daidai, dan Allah shi ne masaninta kuma shi ne mai tabbatar da ita a duk lokacin da ya so. Sannan mu ɗauki jam'iyyar mu ta APC a matsayin ita ce abin kallo, ba interest ɗinmu ba. Mu kalli kuma mutanen da suke tiri-tiri da al'amarin wannan jam'iyya tun ba yau ba, tun ba yau ba, tun ba jiya ba, tun kuma ba shekaran jiya ba. Sannan mu kalli kuma yaya suke da al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanbatta, wace mu'amala suke da ita da jagororin ƙaramar hukumar Ɗanbatta, wace mu'amala suke da ita da mutanen ma da in an yi wannan nasarar ma za su yi zaɓen a ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Akwai rahotanni da suke nuna da cewa kawo wannan lokaci ba a tabbatar da cewar ga wanda aka tsayar wannan takara ba, sakamakon tinja-tinja da ake yi a tsakanin su kansu jagororin ita wannan jam'iyya ta APC a ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
To, in ka ji an ce tinja-tinja, to kamar akwai wani abu wanda yake son zuciya ya shigo ciki. Inda ka ji tinja-tinja, wataƙila wani abu ake so a yi saɓanin abin da al'umma take so. Amma muddin an bi doron gaskiya kuma an yi abin da al'umma ta zaɓa, to babu wani abu da za a kalle shi a matsayin tinja-tinja mu a tamu fahimtar. Wannan abu da kuka ji an yi, ai su jagororin su suka ce a je a yi haka, tare da sahalewarsu suka wakilta principal officer na jam'iyya domin su je su gudanar da wannan maslaha. Kuma suka je suka gudanar da wannan maslaha a gaban kowa, a gaban duk wanda aka ce a yi taron da shi, an yi taron da shi. A gaban mu mu 'yan takarkaru aka cimma wannan maslaha, aka cimma wannan matsaya. To ina ga ai babu wani abu wanda yake ya kama da tinga-tinga ko kuma wani abu wanda yake abin da wasu suke faɗa na cewa wai ba a cimma matsaya ba, mu a tamu fahimtar amma.
Waɗancan 'yan takarkaru da suka fito suka nemi ita wannan kujera har aka kai ga cewar kana shirin zama ɗan takara na ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Wane jan hankali za a yi gare su, kuma wane kira za a yi a gare su ganin an zo an haɗa kai an ciyar da ƙaramar hukumar Ɗanbatta gaba?
To, ai kira a gare su shine na farko dai su rungumi ƙaddara. Idan suka zama masu rungumar ƙaddara, to sun yi abin da ya dace, wanda ko da mu ne Allah ya ɗauki wani daga cikinsu ya baiwa, mu ne na farko wanda za mu taya shi murna, mu kuma zo mu yi aiki kamar mu Allah ya zaɓa, domin mu ga mun tseratar da ƙaramar hukumar mu da jam'iyyar mu ta APC da kuma jagorori da suke ta tiri-tiri da al'amarin wannan ƙaramar hukuma tamu. To ina jan hankali gare su na shi haɗin kai shine abin da yake ciyar da kowace al'umma gaba. Idan muka haɗa kanmu, babu matakin da ba za mu iya takawa ba, amma muddin aka ce dan wane yayi nasara wane bai samu ba, to wane baya tare da wane ko kuma gidan wane ba sa tare da wane, to ina ga ba mu hau turbar da muke iƙirarin mun fito ne domin mu taimaki ƙaramar hukuma ba. Amma muddin muka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya a matsayin mu na 'yan jam'iyya, kuma jam'iyyar nan kowa ita yake kalla, kowa a ƙarƙashinta ya fito. Idan muka zo domin interest ɗinmu ko kuma domin wani ya samu wani bai samu ba, muke ganin mu jawo rigima ko wani abu wanda zai zo ya taɓa mutuncin ƙaramar hukumar mu, ya taɓa mutuncin jam'iyyar mu ta APC, ya taɓa mutuncin jagororin mu, to ina ganin wannan abun ba abu ba ne wanda ya kamata a ce wanda yake iƙirarin ya fito ne domin ya ciyar da ƙaramar hukuma gaba, ya ciyar da al'umma gaba, ya kuma kare mutuncin jam'iyya da jagororin jam'iyya. Ina ga ba abu ba ne wanda yake bayanansa sun yi daidai da irin abubuwan da yake aikatawa muddin ya sauka daga wani layi bayan wannan.
Mai Ganji ya riƙe muƙamai ko in ce muƙami a baya. Me al'ummar Ɗanbatta suka rabauta da shi kafin fitowa neman takarar ƙaramar hukuma?
To, abubuwan da al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanbatta suka rabauta da shi dai, ai in na fara ma bayani a nan ba zan iya gamawa ba, sai dai in taƙaita ma. Kuma akwai abubuwan da muka samar a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, ba mun samar da su ba ne domin siyasa. Amma irin gudunmawar dai da muka bai jam'iyyar APC da duk 'ya'yanta da suke ƙaramar hukumar Ɗanbatta, zan ɗan yi ma bayani kaɗan daga cikin wasu, wasun ma ba zan iya gaya ma ba. Na farko dai, wannan ƙaramar hukuma tamu, bari in koma ma baya kaɗan, ta tsinci kanta a wani irin yanayi wanda shigowar ire-irenmu ta sa wanda ya samu nasara ma a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoɗa Kusan ba alfahari muke yi ba, amma ya taka wani, ya ci daraja irin ta mutanenmu, mutanen da suke ɗawainiya da lamarin al'umma. Saboda a baya ba zan manta ba, an kai wani yanayi wanda shi kanshi ɗan takara ba zai iya shigowa ƙauyuka ya je ya tallan kanshi ba, ba zai yiwu ba. Amma Allah cikin ikonsa da mu'amala da muke ta yi da al'umma da zaman lafiya da muka samar wa junanmu da tiri-tiri da muke yi iya bakin iyawanmu wajen ganin mun faranta musu rai, mu ne da a kanmu muke shiga ba tare da ɗan takara ba domin mu isar musu da saƙonmu, mu kuma tallata musu abubuwan da muke ganin shine abin da ya dace da mu da su mu ginu a kai a siyasance, wanda muke ganin idan an yi nasara da mu da su za mu amfana baki ɗaya. Haka muka riƙa yawo babu ɗan takara, babu dare babu rana, domin mu ga jam'iyyar mu ta APC a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoɗa ta samu mutunci, ta karɓu a idanun al'umma, ta karɓu a idanun mutanen da za su fita kunyarta. Allah da ikonsa, irin gudunmawar da muka bai jam'iyya kenan, har ma wani ɗan takara da ya taka tsani Allah ya zaɓe shi a matsayin shugaba ya samu damar ma da zai zo ya yi ido huɗu da al'umma wannan yanki ya musu bayani a matsayin na ɗan takara. Amma idan misali a ce babu irinmu, to akwai gurin da bayani na gaskiya ba ma zai shigo a gurin ɗan takara ba. Saboda ka san yanzu siyasa ta sauya, yawanci ba jam'iyya ake kalla ba, yaya mu'amalar wane da ɗan takara, yaya mu'amalar wancan da wancan, shi mutanen ƙauye kusan suke kalla su yi kuma abin da ya dace, abin da kuma mutanen da suke tiri-tiri da lamuransu suka ɗora su a kai.
Idan har an rabauta da wannan kujera ta ƙaramar hukumar Ɗanbatta, wane shiri aka yi ganin an taimaki matasa, mata da kuma ƙananan yara?
To, shirin da muka yi na farko dai shine haɗa kan al'umma. A haɗa kan al'umma ya zama idan ana maganar jam'iyya kawai maganar jam'iyya ake.
Ma'ana abin da mutane za su amfana daga gare ka.
Eh, ai shi ma amfanuwa ne. Haɗin kai ma amfanuwa ne. Idan ka haɗa kan mutane shi ne ma za ka yi amfani da ƙwaƙwalwar kowa domin ka samar da wani abu wanda kake ganin shi ne zai taimake su. Misali, in koma ma baya kaɗan, ai na ɗauko ma cewa irin gudunmawar da na baiwa jam'iyya kaɗan na taɓa maka daga cikin irin gudunmawar da na baiwa jam'iyya. Ina da masaniya ƙwarai da gaske akan abubuwan da suka shafi ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Ina da masaniya ƙwarai da gaske akan abubuwan da suka shafi al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Kuma ba tun yau ba ina tiri-tiri da wasu daga cikin abin da ya shafe su na matsaloli. Bari in koma ma baya kaɗan. A matsayina na ɗan jam'iyyar APC, ni ne mutumin da kusan na yi wani, me ake ce mai, wata gidauniya ta samar da haɗin kai a ƙarƙashin 'ya'yan jam'iyyar APC, ba tare da na kalli wancan a gidan wane yake siyasa, wannan a gidan wane yake siyasa ba. Kawai na kalli menene jam'iyyar APC, ya za a yi mu samar da wani sauyi a jam'iyyar APC daga halin da take ciki zuwa wani mataki na haɗin kai. Wanda Allah cikin ikonsa a wannan gidauniya na ƙirƙiri wani empowerment a matsayina a lokacin na SLA, wanda wannan empowerment ya haɗa kan 'yan jam'iyyar APC kusan, idan ba zan manta ba ko kuma idan ba zan yabi kaina ba, kusan babu wani zaɓaɓɓe ma wanda ya yi wannan abun wanda ya haɗa kowane ɓangare na jam'iyya. Na kira kowane ɓangare wanda kusan mutum sama da 500 suka amfana da irin gudunmawar da na bayar domin a taimaki 'yan jam'iyya, saboda ya duba da yanayin rayuwa da yanayin halin da ƙasa take ciki, domin su tabbatar da suna da jagorori wanda yake duk irin abin da ya fito na gaskiya zai sauko har zuwa kan mai zaɓe. Ni ne wanda na yi wannan. Mutum sama da 500 sun amfana da empowerment ɗin da na yi, wanda kuma ba garinmu ne ba, ba garinmu na yi wa ba, ba kuma mazaɓata na yi wa ba. Na ɗauki gundarin mazaɓa a matsayina na wani ɓangare daga cikin wanda yake jagoranta wannan mazaɓa. Sannan kuma na ɗauki duk wani principal officers da yake mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Sannan na ɗauki shugabancin jam'iyya na ƙaramar hukumar Ɗanbatta mutum 27 gaba ɗaya a cikin wannan empowerment ɗin nawa. Sannan na ɗauko duk wasu ƙungiyoyi na midiya na ƙaramar hukumar Ɗanbatta a cikin wannan empowerment ɗin nawa. Sannan na ɗauko duk wata headquarter ta jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Ɗanbatta har ma Makoɗa a cikin wannan empowerment ɗin nawa. Sannan na ɗauko wasu mutane wanda suka sarayar da mutuncinsu, suka sarayar da lokacinsu akan jam'iyyar APC domin ta yi nasara, wanda kusan sun rasa ma guraren ayyukansu wajen ba su gudunmawa a cikin wannan empowerment ɗin nawa. To kaga ina ga wannan kaɗai in na tsaya a kanta, na yi abin da na haɗa kan jam'iyyar APC, na kuma tattara masoyanta na magoya bayanta guri ɗaya, na kuma taimake su da irin abin da Allah ya bani dama da iko a cikin irin ni'imar da Allah ya mun a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, a matsayina na mai son in ga jam'iyyar APC ta ci gaba a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya.
Yankuna na karkara akasari ƙalubalen da suke fuskanta bai wuci rashin hanyoyi, ruwan sha, ilimi da kuma lafiya ba. Wane shiri kai ganin cewar ka yaƙi irin waɗannan abubuwa a ƙaramar hukumar Ɗanbatta?
To, bisa la'akari da yanayin da karkara ta yi magana kamar yadda take ciki, kamar yadda ka yi magana, muna da shirye-shirye masu tarin yawa wanda a matsayinmu na yara masu tasowa muke a karkara, mun san duk halin da karkara take ciki. Akwai matsaloli kamar yadda ka yi magana na hanyoyi, na makarantu, na asibitoci. To a yanzu ma da bamu zama ba, akwai kaɗan daga cikin irin abubuwan da muka yi wanda ya shafi wannan ɓangaren, zan iya ma bayani a kansu. Na farko, a nan garina akwai asibiti irin shaka tafi wanda muke ƙoƙarin mu ɗaga darajarsa zuwa asibitin kwanciya. Wannan abu ba gwamnati muka sa a gaba ba, saboda sanin ciwon karkara da abin da yake damun karkara, muka ɗauki wata gidauniya a matsayinmu na matasa muke yin wannan aiki domin mu ga mun taimaki yankinmu akan abin da ya shafi lafiya, don ita ce a gaba. Sannan a game da abin da ya shafi hanyoyi, akwai shi ma shiri da muke yi a karan kanmu, wanda kusan idan mun ɗauki abin mun kai wa gwamnati, muna ganin kamar abubuwan suna da wahalar yi. To muna iya yi wa kanmu wasu abubuwan kamar gudunmawa da muke bayarwa kafin ma mu zama abin da ya shafi hanyoyin da ba sa biyuwa, mu ga mun kawo wani taimako wanda zai zama an samu sauƙin hatsarurruka da ake samu sakamakon yankewar ruwa ko wani abu makamancin haka. To wannan a karan kanmu ma muke yi. Kaga wanda yake wannan, ina ganin idan Allah ya bashi iko aka ce wai shi ne wanda zai shiga aljihun gwamnati ya duba me ya shafi al'umma, to dama duk mun san komai abin da ya shafi karkara, a ciki muke kwana, a ciki muke tashi. Game da abin da ya shafi ilimi kuma, ina da tsare-tsare wanda yake tun daga kan abin da ya shafi lafiyar makarantun ma kanta. Muna da tsare-tsare wanda muke da shi wanda za mu duba ma su makarantun wane hali ma suke ciki tukunna. Idan mun duba halin da suke ciki makarantun, sannan malaman da suke zuwa makarantun lalle ne suna zuwa ma tukunna? Idan suna zuwa, sannan muna da tsari wanda za mu bibiyi ilimin da malaman suke bayarwa. Lalle malaman da suke zuwa, abin da suke zuwa yi ɗin iya shiga ƙwaƙwalen ma ɗaliban nasu? To duk muna da tsare-tsare wanda muke ganin insha Allahu idan Allah ya bamu dama za mu taimaka wa kowane ɓangare na ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Sannan game da abin da ya shafi wutar lantarki, ina ga akwai ma tsari wanda na yi ko kuma aiki wanda na je na nemo a karan kaina duk lokacin ina SLA a gurin Deputy Senate President, wanda idan ka biyo hanyar nan kaga tun da ka taho daga ƙaramar hukuma har zuwa wannan garin, ina ga baka ga alamun akwai wutar NEPA a wannan yanki ba, wanda kusan mun rasa wannan wutar NEPA tun lokacin mulkin Shekarau. Wannan karkara babu wannan. To akwai abin da wanda na ma samo shi, tunda misali Deputy Senate President mutum ne jajirtacce wanda yake tiritiri da al'amarin yankinsa da ma inda ba yankinsa ba, wanda ya yi mana alƙawari cewa ya yi alƙawari zai gudanar da wannan aikin wutar NEPA wadda ta tashi tun daga Ɗanbatta har zuwa mazaɓar Sansan. To kaga wannan wanda ni na je na nemo ne.
To kaga duk abubuwan da ya shafi karkara ina da masaniya a kansa, kuma ina iya bakin ƙoƙari tun kafin in zama wajen in ga na kawo abubuwan da za su taimaki wannan yanki namu na ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Matashi ne kai, kuma yawanci waɗanda suke bibiyar ka matasa ne. Matasa a ƙasar nan na fama da rashin aikin yi. Wanne yunƙuri za ka yi ganin cewar an rage raɗaɗi wa matasa na ganin cewar an samo musu abubuwan yi?
To akwai shi ma wannan shirin a ƙasa. Shi matashi dai babban abin da yake damun shi, kamar yadda kai magana, rashin aikin yi. To akwai tsare-tsare wanda muka yi wanda muke ganin idan Allah ya bamu dama, duk wata 2 zuwa 3 za mu tsinto mutane wanda suke akwai raunin sana'a ko kuma wanda ma ba su da sana'a baki ɗaya, wanda muke ganin za mu taimake su da abin da za su dogara da kansu. Ba wai mu mai da su 'yan jagaliyar siyasa mu ɗauki 2,000 ko 3,000 mu ba su ba, a'a, gini ne za mu yi musu wanda muna ganin idan muka yi ma wannan ginin, insha Allahu a gaba kai ma za ka taimaki wani. Gini za mu yi maka wanda za mu taimake ka da abin da za ka je ka dogara da kanka, ba abin da za mu baka ka je ka cinye shi gobe ka dawo mana ba. Muna da wannan shirin wanda za mu jawo matasa a jikinmu mu yi aiki tare da su, kuma mu duba musu abubuwan da ya dace da su daga kan aikin yi zuwa sana'o'i, insha Allahu.
To, Mai Gamji, ka fito wannan takara ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, APC da ake ganin cewar ba ta da mulki a daidai wannan lokaci, wanda kuma ita kanta tana fama da rikicin cikin gida. Wane shiri kuka yi don karawa da jam'iyya mai mulki?
To, na farko dai a tambayar da kai mun, jam'iyyar APC ba ta da mulki, amma tana da mulki a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, tana da mulki a ƙasa, tana da mulki. In ka kula, wannan ɓangaren kusan ɓangare ne na Deputy Senate President wanda yake wakilta. To muna ganin ai a jihar Kano babu wani guri wanda yake da tabbaci in dai an ajiye akwatin za mu yi nasara kamar yankin Kano ta Arewa, kuma kamar ƙaramar hukumar Ɗanbatta, wanda yake ba zan manta ba, duka zaɓuɓɓukanmu daga kan na shugaban ƙasa har zuwa na ɗan majalisar jiha mun ci zaɓenmu da mafiya rinjayen ƙuri'u. To kaga mu muna ganin wannan abu ne wanda yake in dai an shirya gaskiya a cikinsa, to ba mu da ɗarɗar, insha Allahu za mu yi nasara.
Kuna tunanin wani abu zai faru kenan a zaɓen?
To ai kamar ka yi bayani a baya cewa ban mu da mulki, amma kuma kar ka manta Allah shi ne yake bayarwa. Su ma wanda suke da shi yanzu da ba su da shi, Allah ya ga dama ya ba su. To mu ma a gurinsa muke nema, kuma idan Allah ya so za mu yi. Ai duk wani wanda yake ganin zai iya zama naƙasu ko kuma wani sanadi, to Allah ya fi ƙarfinsa, domin gare shi muke nema, gare shi muka dogara, kuma shi ne wanda zai yi mana.
To Honorable, menene gaskiyar cewar Barau Jibrin Maliya shi ke ɗaukan ɗawainiyar 'yan takarkarin jam'iyyar APC a jihar Kano?
To wannan zance da na ji yanzu na taɓa jin shi a bakinka, ni ban san shi ba. Ni dai na san babu wani mutum da aka ce shi ne yake ɗaukar nauyin jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ita take ɗaukar nauyin kanta tare da 'yan takarkarinta.
To gashi an fitar da waɗannan 'yan takarkaru na ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Idan har wani abu ya zo ya canja, wala Allah ba abin da ake tsammani ba, wane irin mataki za a ɗauka na gaba?
To ai a gun Allah muke nema. Idan misali abin da al'umma suka zaɓa wani ya je amfani da damar da yake da ita wajen canjawa, to ai babu abin da za mu iya yi a matsayinmu na musulmi, sai mu rungumi ƙaddara. Mun san duk abin da kaga ya biyo bayan wata nasara, Allah ne ya hukunta. Ko da wani irin dama ya amfani wajen sauya abin da al'umma suke so domin ya saka buƙatarsa a ciki, Allah ne ya ba shi iko. To mu za mu rungume shi a matsayin hakan, a matsayin alkhairi a tare da mu, kuma Allah ya isar da mu dukkan alkhairan da suke cikin wannan tafiya. Idan ba alkhairi ba ne, mu dama mun yi bayani, duk masoyinmu na gaskiya ya mana addu'a. Allah ya zaɓa ƙaramar hukumar Ɗanbatta abin da zai zame mata alkhairi da al'ummar cikinta da jagororinmu da jam'iyyarmu ta APC. To a shirye muke idan wani ya amfani da wata dama ya sauya abin da al'umma suke so, mu kuma mu karɓa a matsayin shi ne daidai a gurinmu.
Honorable, a ƙarshe menene saƙonka ga magoya baya jam'iyya da kuma al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanbatta?
Saƙona ga magoya baya, su kwantar da hankalinsu, da abin da Allah ya hukunta babu mai iya sauya shi. Duk ƙarfin faɗarka, duk ƙarfin mulkinka, duk ƙarfin ikonka, Allah shi ne yake hukuntawa kuma shi ne yake isar da komai. To muddin ka ga wani abu ya sauya, mun san Allah ne ya sauya shi, ba wata isar wani ko mulkinsa ba.
Magoya baya, a je a ci gaba da addu'a, a ci gaba da yi wa ƙaramar hukumar Ɗanbatta addu'a, a ci gaba da yi wa jam'iyyar APC addu'a, da kuma matasa baki ɗaya da su zama masu biyayya ga duk abin da jagorori suka duba dacewarsa a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da kuma jihar Kano baki ɗaya, da kuma jagororinmu na jiha su ma su duba abin da ya dace na maslaha al'umma, ko mu ne ko ba mu ba ne, duk abin da suka turo shi a matsayin daidai, a shirye muke mu rungume shi a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, domin a koda yaushe nasarar jam'iyyar APC muke kalla, ba nasarar mu ba. Idan aka ce mun yi nasara ba tare da nasarar jam'iyyar APC ba, to kaga kamar mun yi tufka da warwara kenan. To idan ka ce ƙarfi da yaji ka zama ɗan takara, kuma ka zama ɗan takara baka da capacity da zaka ci zaɓe, to kaga ka sarayar da nasarar jam'iyyar APC kenan. To amma su duba duk abin da ya dace a matsayinsu na iyaye kuma na jagorori, domin su kalli kowane ɓangare wajen tabbatar da abin da suke ganin shine maslaha a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da al'ummar da suke cikinta da kuma mutuncin jagorori na ƙaramar hukumar Ɗanbatta.